Gurin nan ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakano, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi za ka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi ne zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina son ki, ina son ki, Nana Khadija, Nana Khadija.
Salamu alaikum. Gida. An wuni lafiya. Ya aikin dai?
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Abokina, na ku a irin wannan lokacin ne haka?
Wallahi muna tare da mara lafiya ne, ga ta nan ma.
Ai na ganta wani iri kuma cikin ta. Me ke damunta?
Wallahi ta dai ce mana dai cikin ta na ciwo da kuma zazzaɓi.
A tabbas gaskiya. Dan gashi yanayin jikin nata ya gani ta jigata. Amma ta kai kwana nawa tana kwanciya wata lafiyar nan?
Eh to,
Gaskiya mu ma dai yau ko muka san shi. Yau muka ganta, mu ma taimakon ta wallahi muka yi.
Allah sarki. Ba damuwa abokina, tunda dai ku kuka kawo ta, insha Allah za mu yi abin da ya dace ne. Allah ya taimaka.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Me sunan malamin ne aboki?
Sunanta Nana Khadija.
Ok, Nana Khadija. Babban suna. Malama Khadija, me yake damun ki ne? Ya kike ji a jikinki?
Sanyi nake ji.
Bayan sanyi ba ki ɗan jin wani?
Sanyi da ciwon kai.
To amma an ce min cikin ki na ciwo. Ya yake miki?
Eh, har da cikina. Yana jujjuyawa ne.
Ok. Na ɗan murɗe kenan.
Eh.
Ba damuwa. Alama da ya nuna akwai malaria a jikinta, sannan akwai ulcer. Dan kamar shi yake ɗan murɗe mata cikin. So to ya kamata za mu duba sai a yi treatment ɗinta insha Allah. Zai zama da sauƙi.
To shikenan doctor, ayi duk abin da ya kamata insha Allah. Zai zama da
Ba damuwa abokina.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima.
Malama Khadija.
Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga ƙasa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina son ki, ina son ki, Nana Khadija, Nana Khadija. Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya.
Sannu, sannu.
Wannan ko?
Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Yanzu bari in ɗan haɗa mata magunguna wanda za ku je kuna ɗan bata gida ko?
Shikenan doctor.
Yawwa.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne.
Malam Sajid.
Na'am.
Ga wannan. Da Allah. Da safe ta sha, da rana ta sha, shi sau biyu ne. Wannan kuma rana da safe da dare. Ga shi nan ma dai a jiki za ta rinƙa gani. Kar ta yi wasa da shi, insha Allah jikin nata kaga yanzu ma ai za ka ga ta ɗan samu wannan saboda alluran da aka mata. Da Allah. A dage mata da magani, in ya so nan da kwana 2 sai mu ga me za a zo a gani ko? Allah ya ƙara sauƙi.
To yanzu likita, bayan ta sha maganin nan me abin yi?
Kaga gaskiya in za mata full treatment yadda ya kamata, kamar yadda yanzu na fara, zai ɗauke mu irin kwana 3. To amma insha Allah da a samu abin da yake so, sai dai tunda dai kai muna tare ai Sajid, ba komai, zan iya karɓan koda 6,000 ne ma insha Allah.
Likita, mun san kai ka mana gentle mu ma. Wallahi mu ma to taimakon ta muka yi. In dai da hali dan Allah a ɗan taimaka a mana wani ɗan rangwame saboda mu za mu biya.
To shikenan, ba damuwa. Ba da 4,000.
Likita, mareniya ce.
Wallahi mu ma nan taimakon ta muka yi. A dai duba dan Allah a rage mana, doctor.
Abubuwan ne duk sun yi wuta. To shikenan, ba damuwa. Amma har da yanda na gaya muku, ban yi tunanin za ku nemi rage ba saboda kun san yanayin abu. Abubuwan ne sun yi wuta, yau inda ka je gobe ba haka za ka samu ba.
Haka ne kan gaskiya.
To amma da yake ana tare ba komai. Allah ya bata lafiya.
Mun gode. Allah ya sa.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya.
Gashi likita.
Buɗe min ƙofa zan shiga.
Malam Sadiq, ruwan nan bai kasa ba kuwa?
Likita, dan Allah a yi haƙuri a taimaka mana, insha Allah in muka tashi dawowa da ita za mu ƙara su sauran cikin kuɗin.
Shikenan, ba damuwa, tunda akwai sauran su alluran ta nan, sauran treatment, Allah ya yarda.
Abubuwan ne wallahi sai a hankali. Kuɗin ma sai an nemo wallahi.
Ba komai,
Mun gode.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne roƙona.
Amma dai kin gane yadda za ki sha magungunan ko?
Eh, na gane.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya.
Dan Allah ki sha, kin dai ji, kar ki wasa da shan magani, kin dai ji abin da likita ya ce. Zuwa an jima kaɗan sai ki koma a ƙarasa miki alluran, kin ji?
Amma ƙarfe nawa yayan naku zai dawo?
Baya dawowa da wuri, sai gurin ƙarfe 9 yake dawowa saboda da ƙafa yake takowa, kuma kaga kafin ya dawo dare yayi.
Allah sarki, wata rana sai labari. Amma kuna da abin da za ku ci zuwa an jima kuwa?
Eh, muna da sauran ɗumamen jiya da daddare. Za mu ɗumama mu ci. Kar ka damu.
Ikon Allah. To, yanzu dai ki shiga gida. Insha Allah na koma gida zan yi ne zan kawo miki wani abu.
A'a, ka bari, na gode Sajid, saboda kai ne mutum na farko da kake taimako na kuma kake tausayi na. Kaga kar ka wahalar da kanka, ka bari, na gode.
DJ kenan. Ai ni na yi niyya, ki bar ni kawai na samu ladan.
Kar ki ce komi, tunda shi yayi niyya kawai ki bar shi ya samu lada.
Kenan, na gode, Allah ya saka muku da gidan aljanna, Allah ya baku abin da kuke so duniya wa lahira.
Amin ya rabbi.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Yanzu ina so na san tun kafin numfashina ya bar jikina. Afan, na san ko za ka iya cika min burina na auren Nana Khadija ko ba za ka iya ba.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Abokina, na duba ne na gani bayan ni da kai babu wanda zai iya ba wa Nana Khadija kulawan da take buƙata. Kai ka san rayuwanta. Don Allah ka taimaka mu, ka taimaka wa abotarmu, ka taimaka ka cika mun ƙudirina na ƙarshe.
Nana Khadija ‘yar marainiya.
Sajid, kar ka manta. Rana kawai muke jira da Afnan. Ko da kuma hakan ta kasance, a ganinka Khadija za ta yarda ko Ko da kuwa ta amince, na tabbata ba har cikin zuciyarta ba.
Nana Khadija 'yar marainiya, Nana Khadija.
Abokina, na san Khadija tana ganin ka ba za ta ki ba. Kuma ma kayan aurena na bar maka, duk abin da na mallaka na bar maka ka kyautata wa Khadija da shi. Dan Allah kar a ɗaga ranar auren nan.
Nana Khadija 'yar marainiya, Nana
Dan Allah kar a ɗaga ranar auren nan abokina. A yi kawai. In ka min wannan zan yi farin ciki na har abada. Dan Allah ka min haka dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abokina, ka taimaka min.
Nana Khadija 'yar
Sajid, na amince. Zan ba wa Khadija kulawa na har abada insha Allah. Zan ba ta kulawa har ƙarshen numfashina in Allah yarda, ba abin da za ta nema ta rasa.
Nana Khadija 'yar marainiya.
Na gode abokina, ɗan uwa rabin ciki.
Nana Khadija 'yar marainiya, Nana Khadija 'yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gani.
Ya mai jikin ne? Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Amin.
Nana Khadija 'yar marainiya, Nana Khadija 'yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Amma wani doctor ne ya duba shi?
Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa kini ne ɗalibi ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne.
Sajid, in Allah da ba zai samu lafiya. San abin da za mu dage mishi da shi, mu yi ta mishi addu'a.
Na ga ban fahimci yanayin jikin nasa ba.
Ya hana mu katanga ƙasa a tare. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina son ki.
Sannu, hankali fa. Ka daina lanƙwasa ƙafan. Sannu. Zauna duk. Ka jingina kawai.
Nana Khadija 'yar marainiya, Nana Khadija 'yar marainiya.
Allah ya baka lafiya. Sannu. Sannu. Allah ya baka lafiya. Allah ya tona asirin wanda suka yi maka wannan mummunan abu. Sannu. Allah ya ƙara sauƙi. Sannu. Yawwa. Na san baka neman fitina.
Haka ne baba.
Yawwa. Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan abu.
Amin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu ku da zuwa. Sannu. Sannu.
Dakta. Sannu da zuwa.
Ya mai jikin dai? Jiki alhamdulillah da sauƙi. Don Allah ku ɗan rabu, saboda wannan kukan yana tada ma mara lafiya hankali.
Likita, don Allah a bar su mu yi sallama, don ba lallai na tashi daga gadon nan ba.
Sajid bawan Allah.
Insha Allah za ka tashi.
Ki sa a ranki ni ne
Yanzu mu je in baki allura.
Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne roƙo na Allah.
Baba, na gode da abin da ka min. Ka bani ci, ka bani sha, ka min sutura, ka min duk abin da iyaye suke yi wa 'ya'yan cikinsu. Ban taɓa neman abu a gurinka na rasa ba. Baba, baka taɓa nuna bambanci tsakanina ko in ce tsakaninmu ba. Na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
To na farko, mutuwa, kamar yadda al'imamu Alhassan yake cewa, ita ce abin da yake gaske amma kuma yake zama kamar gangan a gurin kowa. Domin babu abin da ya fi mutuwa zama gaske a gurin ɗan adam. Kowa ya zo duniya, idan ka bincika shi, in an yi sa'a mahaifansa suna da rai, to ku da wuya a tarar kakanninsa suna da rai.
Za ki zo ne ko ba za ki zo ba? Na ce maka za ta zo, bari ta shafa hoda.
To tun daga kan wannan, in ya lissafa iyayensa har zuwa Annabi Adamu alaihi salam, babu wanda bai rasu ba. Saboda haka ana ganin ana mutuwa da sanyi, ana mutuwa da zafi, ana mutuwa da damuna, ana mutuwa da rani.
Abba.
Haba, ina ta kwala ma kira kana ji na.
Abba, Abba, kai ka san da na ji ka barin ki ansa ba, wa'azi nake ta ji.
Kada Allah rufe mun baki. Ka biye ma wancan dan girman kan. Kafa ka manta kai dan tsuntuwa ne a garin nan fa. Kuma a ce ni in zo ina ma magana kana mun girman kai.
Abba, Abba, ni kake kira dan tsuntuwa?
Da. Ƙarya ma na yi. To bari in faɗa ma. Wallahi in ka bi ta zan tona ma asiri a garin nan. Ba ƙaramin aiki na ba ne ni. Wallahi kuma ka kiyaye.
Ni ne dan tsuntuwa, Abba.
An faɗa maka ɗan tsuntuwa, ƙarya aka yi?
Ni ne dan tsuntuwa, Abba. Ni Abba yau yake kira dan tsuntuwa. Allah na.
Maska, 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 maska.
Eh baba, na shigo gari ina jango.
Maska, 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 maska.
What's up, ladies and gentlemen? It's your boy Flash G daga SGN TV. Dan Allah ku dinga mana like, subscribe, ku follow namu a TikTok, a Instagram, a Facebook, a SGN TV, a TikTok namu ma SGN TV. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. We love you all. Za mu dinga entertaining naku da videos na soyayya, na rayuwa.
Da dai sauransu. Ku bi mu SGN TV, SGN TV for life.
Wow, this is serious.
Haba Hassanai.
Yeah? Ba za karɓa ba, sabon kuɗi yake so.
Duk ɗan uwanmu ne, yayinmu ɗaya, babanmu ɗaya da su.
Kai wani irin banza ne, baka gani na ne? Jibe ka banza, jibe ka.
Ina ba za mu haɗa da na gargajiya ba kuwa?
Ni ma na fara tunani.
Yanzu kin tambayi a maki a kishi ta gargaya miki?
Oho, kai, to ai ku Jauro abun ku ba shawara ne. Ya kai haka kuma Jauro?
Ka sha ruwa, wallahi ka karya azumin ka, sai ka yi 60.
Wallahi kuskure.
Allah sai babba ja'e ba su san daɗin burni ba.
Ba ka zauna kana kallon abin da ba za su taɓa taimakon ka ba, sai dai su kawo rauni ga azumin ka.
A'a abokina, kawai ka gaya min gaskiya. Na san ba za ka taɓa abin da zai cutar da ni ba.
Ka san dai ba zan daina fatan a kore.
Yayi Yusuf.
Bugun zuciya ta kin zamto maganin cuta.
Mutuwa yakan ɗauki saurayi. Mutuwa.
Na yi nazari sanadin kina sha wuya. Babu zato ba tsammani sanki ya shiga zuciya.
Let's talk about life, 'cause we all see we ain't got no time.
SGN TV, tasha domin al'umma.
Ya Allah, bismillah. In gyara gurin nan. Ga yadda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Iyo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Kwana biyu. Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan.
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke Sabon Garin Narabi.
Ai ko Malam Bakar, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi zaka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Eh, ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi, ki gane. Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah koyaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, Katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe, kina cikin zuciya na. Ina son ki, ina son ki, Nana Khadija, Nana Khadija.